Haba Jamus, kai maintain mana. Be a man.
Duk wanda ya nemi shiga tsakanina da Safina, wallahi sai na ga bayansa. Kowaye.
Yawwa, magana Safina na zuwan gaya maka.
Magana me?
Safinat.
Ya aka yi?
Na ga alamar gayan nan fa yana son ya bata ta.
Me?
Ya kamata ka san da haka.
Kafar dama. Kafar dama. Kafar dama. Kafar dama. Kafar dama.
Khalid, wai me yasa kake sa kanka a cikin damuwar abin da ba a san kana yi ba? Eh? Kana son yarinyar da bata san kana son ta ba. Inda a ce tana son ka ne take maka haka, sai a ce ta cuce ka. Amma kai ka cuci kanka. Haka ana kiranka a waya kana ta wani "I love you, I love you."
Abin da nake so da kai, idan har ba za ka yi addu'a ba, to kai shiru da bakinka.
To shikenan.
Rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da
Safina, na fahimci gabaki ɗaya hankalinki baya kan makaranta. Kwata-kwata baya kan karatu. Kin sa soyayya a gaban ki, me zafi haka? Don Allah me zafi? Kalle ki, daga ganin ki ba daga ƙaramin gida kika fito ba. Wallahi daga ganin ki alama ce ta babban gida. Kuma maybe iyayenki suna buƙatan ki da karatu, amma kin zo kina ɓata lokacin ki kina soyayya. Don Allah ki tashi daga baccin da kike, kin ji?
Wallahi Khalid ba saurayi na ba ne, abokina ne.
Haka dai kika ce. Ba za ki gane yadda mutane suke maganan ki a makaranta ba. Kowa ke, kowa ke, ina amfanin haka? Kin san me yasa nake baki shawaran haka? Kin ganni nan na taɓa aure. Kafin ya aure na je makaranta. Rashin mai da hankali a makaranta da kuma bin ra'ayin soyayya ya kai ga ka aka withdrawing na a makaranta. Har ya kai na sa ne nadama. Wuce kuma na yi tunanin ba abin da ya fi ma Allah ya fito min namiji ne ya aure. To Allah ya kara rabo ya ƙare.
Shi yasa na ga a yanzu ya kamata in tsaya tsayin daka in koma makaranta kuma in yi karatu. To idan ina ganin ki a irin wannan yanayin, wallahi ina tuna tawa rayuwar ce ta baya. Ba na jin daɗin shi, kuma na ɗauke ki tamkan ƙanwata, kuma ina ƙaunar ki ki yi wannan karatu. Don Allah ki nutsu. Kin ji ba? Shawara ce, ni ƙawa ce a gurin ki.
Wallahi shakuwar ta wuce ta yin wantaka. So ni ina tunanin ma suna soyayya.
Da walakin gora amiya. Kuma daga ganin biri ya yi kama da mutum. Ni yadda nake gani gayan nan yadda yake takura ma yarinyar nan, babu gida, babu makaranta, ba dare ba rana. Na san anything can happen. There's something there for a gram. To amma ka san me zan masa?
A'a.
Ni da kafar dama zan shige shi.
Wai kana nufin ka shirya da shiga da kafar dama?
To ya ka gani?
Haka ne fa. To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Abi abi. A san na bala'in san yarinyar nan kamar fiye da yadda nake son zuciyata.
To na gaya miki, daga yau sai yau ba za ki sake zuwa makaranta ba. Tunda akan wancan wawan kike wannan abubuwan, ba za ki sake zuwa makaranta ba. Ko ba ki ji ba? Ye?
Wai me ke faruwa ne a tsakaninku?
Dawa wai ba ta lafiya ne, kuma na ce ta haƙura da zuwa makaranta, shi ne ta ɗaya tana ta kuka.
Yanzu Safina ba ki da lafiya amma shine baki gaya min ba. Na gode wa Allah da har ta gaya maka cewa ba ta da lafiya.
Sai haƙuri. Zuwa.
Safina, me yasa miki kike ta kuka haka? Ba komai. Yanzu har akwai abin da zai same ki ki gaya mini, Safina.
Kar ki damu.
Ba komai. Shikenan.
Rayu da ke kuma za mu mutu da ke.
Mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka gana huta kenan.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke. Kar ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka gana huta kenan.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke. Kar ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka gana huta kenan.
Abu dai duk sai a hankali gashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana ta karatu?
Wallahi gashi nan dai muna ɗan taɓawa.
Firdausi.
Kuma za mu mutu da ke. Kar ki bar ni ki so ni.
Aisha. Bismillah. Dan Allah ina so zan muku wata 'yar tambaya ne. Ko kuna ganin mutuniyar ku kwana biyu a makarantar nan? Ko kun kula da haka?
Wallahi kwana biyu mu ma ba maganin ta, amma ba mu san me dalili.
Kuma yanzu shine abin damuwa? Ai ni a gani na kaga yau da gobe sai Allah ko?
Ni ma dai abin da na gani ke.
Aisha kenan, Firdausi kenan. Wallahi dole in kasance cikin damuwa da ɗimuwa rashin ganin Safina. Don Allah Firdausi, idan ba za ku damu ba, Ina so ku min wani taimako guda ɗaya.
Na me fa?
Ku raka ni gidan su Safina, domin har idan ban ganta ba zan kasance cikin tashin hankali da damuwa.
Ok, to ba damuwa, sai mu raka ka.
Kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni.
Firdausi, kin san abin da yasa kika ga na yi wa Aisha haka haka tun daga makarantar nan fa ni wallahi ban yarda da ita ba.
Eh,
Akwai wata ƴar mina-mina a cikin wannan lamarin. Wallahi Safina ba ta suna da Safina ko kaɗan.
gaskiya ni kam na fahimci haka.
Shi yasa kika gani da na zo kiran ki ma a school, sanda na kira ki ta wallahi ba zan kira ta. Da ba wallahi mutum ke ko da. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Saurayi, sanu ku da zuwa.
Na gajiya, ya aiki, ya al'amura, madalla, madalla.
Lafiya lau. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Malalla. Lafiya ne?
A mun zo wurin Safina ne.
Ina to kuma kun mata waya ne ta san da zuwanki?
A'a, ba mu sanar da ita ba. Ina tunanin nan ne gidansu.
Ba tunani ba ne, nan da gidansu. To ai kin san muna doka ne a gidan, ya kamata a ce kin sanar da ita.
Wayanta a kashe.
Yanzu to yanzu dai an je suwa za a ce.
Eh, Firdaus ce da Khalid.
To amma a tsaya fa a nan.
To.
A tsaya nan saurayi.
A'a, haka gidan nan nasa yake da tsauri.
Kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka gana huta kenan.
Kafar dama,
Wai ya aka yi mutumin har yanzu bai fito ba ne?
Ina tunanin anya kuma nan ne gidan nasu kuwa.
A nan ne gidan
Kai, me ka kai gidanmu?
Me ka ni gidan ku? Na zo wajen Safina ne.
Gurin wa?
Safina.
Baka barta a makaranta ba? Ta yi karatu? Kana wani ji da kai, kana wani sai na ka biyo ta har gida?
Su waye suka zo?
Eh, budurwar da ta ce sunanta Firdausi. Saurayin shi kuma ya ce sunansa Khalid.
Khalid masoyina, Khalid ruwan idanuna, kai nake hari tun farko, da kai nake so ai mana bai
Za mu rayu da ke.
Subhanallah.
Kar ka sake dukansa kuma.
Ya subhanallah, ya subhanallah. Allah zo ki gani mu wannan abu. Sannu saurayi.
Safina. Safina. Me ke faruwa haka?
Sannu saurayi.
Amci wannan gayan shi ne yake hana Safina karatu a makaranta. Sai kullum sai a tambaye ta da ki bayan yin wani bayani na gaske.
Sannu.
Ya isa haka, wannan cin mutuncin ya isa haka. Ko shi sa Aisha ta ki biyo mu ne? Zo mu tafi. Zo mu tafi.
Sannu saurayi, kaji?
Zo mu tafi.
Allah sauƙi saurayi.
Ko ba ta wuce ba ne?
Kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka gana huta kenan.
Kafar dama.
No! Duk laifinki. Yayi za a yi a matsayina na mai gida, gidana ne, abubuwa suna faruwa marasa kyau, marasa daɗin ji, amma ba za ki gaya mu ba. Ina amana take? Wallahi kin cuce ni. Kin cuce ni. Kin ci amana ta. Wallahi ka ban mamaki. Ka bani mamaki. Wai kai ne za ka dinga haɗa mun husuma a gidana, kana ɗaga mana hankali. Ina so ka sani da duk wanda yake jina a nan wajen, wannan yarinya ruhi na ce, ba na san abin da zai taɓa ta. Do you understand?
Kafar dama, dama, kafar dama. Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke. Kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni, ka gana mota kenan.
Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke. Kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni, ka gana mota kenan.
Khalid, a da na ɗau soyayya wasa. Ina nufin babu ran da abinci na zai koma jin muryar wani, ruwan sha na zai koma kasancewa tare da wani. Sai gashi yau ka sace duk kwanciyar hankalina da jin daɗina. Lafazinka a koda yaushe yana kiɗima tunanina. Ba na so kana faɗi abin da ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗauka ba.
Safina, duk lokacin da nake jin daɗaɗɗen kalamai daga bakinki, sai in ji tamkar idanuna za su zubar da hawaye.
Ka gana mota kenan.
Ƙaunarki ta zame min abin ado a idon duniya.
Ina jin a jikina kamar ba zan same ka ba a matsayin farin cikina ba.
Kada ki sake furta wannan kalmar daga bakinki. Zan kasance da ke daga farkon rayuwata har ƙarshen rayuwata, babu abin da zai same ki. Kin san cewa numfashina a yanzu yana bugawa ne da tambarin sunanki? Safina, me yasa ki zubar da hawaye? Ko kina so ni ma na zubar da hawaye ne a idanuna?
Kar ka zubar da hawaye a kaina, Khalid. Hawaye ya zubo min ne a lokacin da nima ban san dalili ba. Sai dai ina jin a jikina wata rana za a raba ni da kai.
Babu mai raba ni da ke, Safina. Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke. Babu mai raba ni da ke. Don Allah share hawayen da ke zuba daga kyakkyawar fuskarki.
Kar ka bar ni ka so ni, ka gana mota kenan.
Tashi mu tafi. Yau da kaina zan kai ki gida.
Ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni.
Kafar dama, kafar dama.
Hello? Kana ina da Allah? Kana Karmata ko? To ni gashi na riga na gama haɗa waƙoƙi biyu ma, waƙa ɗaya tun ɗazu. Kana ina, kana baya? To dala da na baka yi sauri, ga nan zan fita bakin titi sai in jira ku. Alright.
Kafar dama, kafar dama, kafar dama, kafar dama, kafar dama. Rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Lokaci ya da zan kashe baba, duk da baba dan uwana ne. Bayan na kashe baba, Umar shine next target ɗina. Domin na san baba yana da sauƙin zuciya, yana da haƙuri. Duk abin nan da Umar ya yi, zai iya lallashin baba, baba ya haƙuri. Idan har baba da Umar suka shirya, to tamu ta ƙare. Babu wanda ya cancanta na aika shi jikin Umar sai ke Tima. Domin na san za ki iya samo mana abin da muke buƙata. Abin da za ki samo mana da shi za mu yi amfani mu samu dama mu kau da baba, sannan mu kau da Umar. Kin fahimci abin da nake nufi?
Na fahimci abin da kake nufi, amma fa ka sani ba a yaudarar Tima.
Na yi miki kama da mai yaudara? Da ni da ke lokaci yayi da za mu yi dariya ba kuka ba. Kin fahimta? Duk wani information ɗin baba zan gaya miki. Duk abin da kike buƙata ki tambaye ni, ni ma kuma duk abin da nake nema a gurin Umar ki gaya min. Kar ki manta, Umar mutum ne mai son mata. Ina son ki amfani da ƙuruciyarki, kyanki da duk wata kisisina da ƴa mace ta iya, ki samo min information a cikin Umar. Wannan shine za mu yi amfani da damar mu domin mu kashe mutum biyu, wato mu jefi tsuntsu ɗaya da wani kuma daban da dutse ɗaya, ma'ana Tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Tabbas.
Safina, me sunan wannan yaron nan da kika ce kina so?
Khalid.
Khalid. Ina so ki shaida masa cewa na ba shi umarni ya ci gaba da zuwa gidan nan zance. Bayan kun yi haɗa a makaranta, kun ga juna, to ku zo gida kuma za ku fi samun nutsuwa. Kin ji abin da na gaya miki? Kai, idan ya ga ma is comfortable, is okay for him, ki ce turo magabatansa. Kin san sau tari na sha gaya miki wani abu. Duk abin da kike so, ni ma zan so shi. Haka kuma abin da ba kya son shi, ni ma ba zan ƙaunace shi ba. Komin kyan abu, komin lalacewarsa, in dai ba kya so, ba na so. Haka kuma komin kyan abu, komin lalacewarsa, in har kina so, ni ma ina son shi. Kin ji ko?
Jamil ne ya zo saboda ya baka haƙuri. A gaskiya abubuwan da suka faru a gidan nan ya kamata a ce kana da masaniya. Amma ka yi haƙuri, shi ma ya yi tunani ya ga cewa bai kyauta ba. Shi ya sa ya zo saboda ya baka haƙuri.
Ya dama na zo ne baka haƙuri akan abubuwan da suka faru gaba ki ɗaya a gidan nan. Da na san cewar ni ne sanadi. Kuma tun farko ina santa, ni ne dai kawai ban riga na furta ba. Har shi ya riga na furta. Ya da Allah ka yi haƙuri, in Allah da ba zan kuma ba.
Ka kyauta da ka zo ka nemi afuwa, kuma na yi haƙuri. Na yafe maka da irin abubuwan da ka aikata. Kuma tun farko ai kai ne ka jawo da ka ƙi ka bayyana sirrin zuciyarka. Kamar da kake kai ɗan uwana ne, ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Haka take ita ma ‘yar uwan matata ce, ƙanwarta ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Da duk abin ya zo da sauƙi. Kaga kenan gabaki ɗayanku ƙannenmu ne, babu wani bambanci.
Gaskiya.
Abin da nake so in gaya maka shine ka je ka nemo mace, yarinyar da ka ji hankalinka ya kwanta da ita, kowace iri ce, ko 'yar gidan wane ne, insha Allah zan shige maka gaba ka aure ta.
Na gode, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Na gode anti.
Yauwa, dama abin da ya sa ni ce maka ka taho, dama yayana ne ya ce ya haƙura ka rinƙa zuwa. Kuma ya ce mini ka turo magatanka saboda a yi zancen aure.
Are you sure? Wato shi yasa jiya na ji na yi wani bacci mai daɗi tunda na ji wayarki da sassafe na ce ba ruwa ba ya tsami banza da malakin gora a miya.
Rufe idanuwanka.
To, na rufe.
Je t'aime.
Ke ma rufe naki. Ki rufe fa sosai.
Na rufe.
I love you. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Ban taɓa farin ciki ba irin wannan rana mai kama irin ta yau.
Ka kai ni? Ka diba fa, a dalilin ka bani da sukuni, bana cin abinci, bana iya bacci a dalilin ka.
To ni cin abincin nake? Kina gani karatun ma ba yin sa nake ba, iya yin sa nake ba.
Kafar dama, kafar dama, kafar dama.
Baba, Umar, ni ina ganin tunda muna da strong relationship kuma abin da ya ginde tsakaninmu yana nema ya ɓata relationship ɗin. Kuma kar ka manta ba wannan set ɗin kaɗai ne muke irin wannan harkar ba. Idan har muka tafi a yadda muke tafiya, Ragowar mutanen za su cin mana. Kuma it's like za mu yi alerting security agency su gane ma wani abu da yake faruwa tsakaninmu. Ni to me na giving up. Ina so mu forgiving juna, mu dawo da harkokinmu, because I believe yadda kake samu da yanzu baka samu. Ni ma na fuskanci akwai wani problem ɗin. Shi yasa na zo mu daidaita kawunan mu. Maganar kuɗi na daina yi. Wancan yaro da ka kashe kuma lokacin sa ne yi. Let's put a full stop.
Haba, haba, haba baba. Wani ne a putting din full stop? Menene ba fa ni fa ban yi amince ba. Umar ya zama dole ya biya mu kuɗin mu. Shine kawai zaman lafiya, amma ba maganar wai a ce wai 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 magana ta ƙare ba. Akan wani dalili?
Well, Umar, ina ganin ya kamata mu bi magana abin da baba ya faɗa. Kuma to me, I understand it. Duk abin da ya faɗa is right. Idan muka ci gaba da haka, we will end up mun samu matsala babba. Ka manta da abin da wannan yake faɗa. Saboda ina tunanin shi wannan akwai wata manufa da yake a cikin zuciyarsa.
Kai ne kake da wata manufa.
So just forget about everything as baba yadda ya faɗa.
Baba, babu matsala. Yanzu akwai wani abu da nake so in yi, akwai su takardu da nake so in ɗauko maka a mota. Just give me one minute.
No problem.
Baba, to kai shi kenan, things za su zama normal.
What is your problem?
My problem is shine ba a Umar ya biya baba kuɗin sa. Period. Kai kuma kai kai ni ka sani.
Ina magana kana magana.
Nobody move, nobody move, nobody move. Baki ɗin. Kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake.
Amma me ya haɗa harkar nan da bindiga kuma?
Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni zuci.
Ba komai ba ne ya sa na tara mu a nan sai dan wata 'yan nasiha da zan yi mana gaba ki ɗaya. Khalid, ina neman da Allah ka yi min afuwa, ka yafe min duk abubuwan da na yi maka. Wallahi ni ma ba yin kaina ba ne.
So ni zuci
Ina fatan Safana ta gaya ma da yadda muka yi. Mun yi magana da Uncle Umar, ya ce shi duk duniya ba abin da yake so fiye da Safina, kuma baya son ɓacin ranta. Ni kuma ba na son ɓacin ran shi. Haka dole in bi abin da yake so. Saboda babban mahaifi, babban yawa ne, kaga shi ne uba kenan a yanzu a gare ni. Ya sai da muku fatan alkhairi.
Ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Yaya, ka yi haƙuri, ba komai, na san kana so na. Ka yi haƙuri saboda Allah ne hakan zai faɗa.
Abin da mutum ya samu dama Allah ne bai zai samu, shi yasa ba komai. Dama kuma ina son gaya muku, ina gayyatar ku wani ɗan birthday da zan haɗa goben Allah yadda. Saboda ni ma ina so in nuna muku wadda nake so zan aura.
Kada ki bar ni ki so ni, zuci
Da ke gayyatar ku baki ɗaya.
Lokacin yake. Insha Allah za mu kasance cikin masu amsa gayyatarka da izinin Ubangiji.
Shikenan, na gode.
Rayu da ke, kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta ke.
Khalid masoyina, Khalid ruwan idanuna. Kai nake hari tun farko, da kai nake so ai mana baiko. Khalid, Khalid, Khalid.
Abin da nake son sanar da kai shi mun riga mun sasanta da baba.
Yes, sir. Yes, sir.
Babu sauran rigima.
Yes, sir.
Saboda haka babu wani mataki da kai kanka zaka ɗauka.
Yes, sir.
Ka gane ko?
Yes.
Al-Jamil.
Khalid, ya garin ne?
Sai kun ƙara so.
Ya shirye-shirye.
Safina.
Ina ne yaya?
Sannu ko lafiya wallahi. Bismillah, ku zauna.
Okay. Ka ce mu muka fara zuwa wajen babban taron nan.
Yi wallahi ba su dan ƙaraso ba tukunna.
Yaya?
Na'am.
Na ce ba ina yaya tawa take?
Ok, tana kan hanya tana zuwa, mu dan ƙara bata time ko?
Kafar dama, kafar dama,
Yawa. Thank you, sir. Hello, my dear.
Ki sani zuci na huta kenan. Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan. Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke. Kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan. Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan. Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke. Kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan. Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni.
Kai! Nutso! Yau zan ɗanɗana maka abin da ka sa na ɗanɗana na tsinuwa a zuciyata. Ina santa, ina ƙaunarta. Ka raba ni da ita. To kai ma zan raba ka da ita. Bana.
Huta kenan. Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke. Kar ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan. Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan. Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke. Kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan. Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan. Za mu rayu da ke, kuma za mu mutu da ke. Kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan. Za mu rayu da kai, kuma za mu mutu da kai. Kar ka bar ni ka so ni, ka ga na
Mu mutu da ke, kada ki bar. Kai, Jamil! Jamil! Me?
Sike shi mana! Ba magana nake ma ba.
Ba zan saki ba.
Ni ba waƙa ba ne, ina ma magana. Sike shi! Sike shi! Sani ka fito shi. Fito shi. Me kai mata?
Me ka gani? Sai na kashe ta kuma in kashe shi. Ka fifita ni akan agola? Ina matsayin ciki da ni da kai? Wallahi sai na kashe shi.
Listen, kai.
Kuma ita ma in kashe ta.
Kai,
Kai, me kake giya? Kai, officer. Wannan zance ne cikin gida. Kar ka sa bakin ka. In mun gama ta, in mun fito da abin da za ka yi.
Amma gaba ɗaya yanzu kun zama ƙarƙashin hukuncin gwamnati.
Hukumar ta jira, gwamnatin ta.
Listen, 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 listen.
Wa za ka shi?
Listen, ita, listen, kai kada.
Put your hand, put your gun down.
Aje, aje, ni ba wani bane. Ka aje kai, ka aje ta ba.
Ni kake gaya kake nuna bindiga?
An nuna ma
Na ɗau nauyin ka, na ci da kai, na sha da kai, na biya maka kuɗin makaranta. An jama yau ka nuna ma bindiga.
To me yasa ka zaɓi bari a kaina?
An zaɓe ta.
Sorry, listen. Ko aje bindiga nan.
I will not put it down.
You won't.
Aje, aje, aje.
Ga kafar dama,
Kafar dama, dama, dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama, dama, dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama, dama, dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Kafar dama, dama, dama. Kafar dama. Shi dai soso ne, san kowa ya ga ya samu. Duk inda ka sa tarko burinka a ce kayo kamu. Tsuntsu ya ɗauken tarko shi ma ƙarshe ya damu. Kamar na rasa, kai ka rasa, shi ma ƙarshe ai ya rasa.
Ga kafar dama,
Kafar dama, dama,
Ga kafar dama,
kafar dama.
Ni dai na san cewa dukkan nisa, Da sannu wataran za ya zamo mara nisa,
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Har a gano ka a can wataran ka ci gasa.
Oh, oh, oh.
Ikon ka ne Allah galiban dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama, dama,
Ga kafar dama,
kafar dama.
Na yi niyya yau buri na ya cika. Je ki bi shi kai ka amince domin ta bar kuka.
Za ni bi shi ina bi ka kar dai ka sani kuka. Zance na zuciya fuskata. Ga kafar dama,
Kafar dama, dama,
Ga kafar dama,
kafar dama. Baburam, baburam, baburam. Kafar dama, baburam, baburam, baburam. Kafar dama, baburam, baburam, baburam. Kafar dama, baburam, baburam, baburam. Kafar dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama, dama,
Ga kafar dama,
kafar dama. Ai musulmin ƙwarai ya san Allah shi ne yi ne. Komai kaga ka samu to ka san daga Allah ne. In ka neme shi kan rasa Allah shi yayi nufin haka ne. Ni na zo kai ka zo shi ya zo kafar dama.
Ga kafar dama,
Kafar dama, dama,
Ga kafar dama,
kafar dama.
Ya kuma soya na ku zo ku ban hannu.
Oh, oh, oh.
Mai zamani shi yake ɗago hannu.
Oh, oh, oh.
Na san in kuka gani za ku ce sannu.
Oh, oh, oh.
Allah ne ya bani ga kafar dama.
Ga kafar dama, Ga kafar dama.
Na shirya tarko ina so na kama dodon soyayya. Na miƙa wancan sai na raba da wanga har ai ta kiyayya. Cika na buri in ka riƙe gidanka za ta yi biyayya. Kauna ta kulle dan a gidanka ba ta boyan fuskar ta.
Ga kafar dama,
Kafar dama,